Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa da kowa daidai wannan lokaci. Mataccen buri kashi na ɗaya. Akwai bambanci tsakanin kalmar lalatawa da kuma lalacewa. Idan mutum ya je wurin mata masu zaman kansu, ma'ana karuwai, suka aikata masha'a, wannan sunan shi lalacewa, ba za a ce ya lalata mace ba, sai dai a ce sun lalace. Saɓanin wanda ya je gidan su yarinya ya yaudare ta, da wayo da dabara ko kuma ya ruɗe ta da kuɗi, wannan ake cewa lalatawa. Na lalace da matan da ba zan iya ƙirga adadinsu ba, wasu a gidana, wasu a hotels, wasu a club, wasu a gidajensu. Kuma na lalata mata da adadinsu ya kai bakwai, wanda nake da tabbacin ni ne na fara sanin su, ma'ana ni na saka su a harkar banza, amma kaf cikin su yara uku ne suka tsaya mini a rai, wanda bana jin zan manta da kalar yaudarar da na yi musu. Ni da kaina ina Allah wadai da halina na yaudara, amma hakan bai taɓa sa na ji zan daina ba, har sai ranar da na samu nasarar dawo da ran mataccen burina. Ba zan daina kallon iyayena a matsayin wanda suka saka ni a halin da nake ciki yanzu ba. Duk da ina sane babu iyayen da za su so su ga ɗansu ya lalace, amma wasu iyayen suna raina sanadiyya. Na tabbatar da sun san zan shiga halin da nake ciki a yanzu, da ba za su bari burina ya mutu ba. Su suka kashe mini buri, kuma daga ƙarshe abin ya dame su. Bayan sun yi gwagwarmayar dawo da ruhin burina sun kasa, abin takaici sai suka kalle ni ido cikin ido suke sanar da ni ba za su iya raya matacce ba. Allah ne kaɗai yake da ikon wannan, saboda haka kar ne jayayya da hukuncin Ubangiji. Murmushin takaici kawai ne ina jinjina son zuciya irin na wasu mutanen. Sun san Allah ne mai hukunci, amma suka kasa yarda shi ya hukunta komai tsakanina da Ummul Khairi. Suka tashi tsaye akan wasu raunannun hujjojinsu har sai da suka yi nasarar kashe mini burina na aurenta. Sai daga baya su ce za su yi mini nasihar tawakkali, bayan a baya sun nuna min ba su san shi ba. Ba zan iya haƙura ba, zan iya rasa su na ɗauki ƙaddara, amma ban da Ummul Khairi, wacce nake wa laƙabi da Khairul Saifu. Sunana Saifullahi Usman, ni ne ɗana uku a wurin iyayena. Akwai mata guda biyar da ke bin bayana, mu takwas ne kenan, maza uku mata biyar. Mahaifina yana da rufin asiri, dan duk mu idan za a yi lissafin masu hali shine na ɗaya. Kaf gidanmu kanmu a haɗe yake, mun taso cikin ƙaunar juna, iyayenmu suna son mu kuma suna son duk abin da muke so. Duk da ya kasance ɗan kasuwa, amma ya fi burin mu karatun boko mai zurfi, mu riƙe aikin gwamnati. Shi ya zaɓa wa kowa abin da zai karanta. Ya ce babban yayanmu shine soja, mai bi masa lauya, ni kuma likita ne. Kowa ya amince, don haka abin da na karanta kenan. Shi farin jini wata baiwa ce da Allah yake zaɓar wa wasu cikin bayansa ya ba su. Allah ya bani wannan baiwar. Kuma alhamdulillah a baya na sarrafa ta ta hanyar da ta dace kafin lokacin da ƙaddarar Ummul Khairi ta canza ni. Daga sai wallahi ta mayar da ni ɗan watan gaririya. Ko a gidanmu ni ne ɗan so, kowa yana so na, haka ma a makaranta, cikin dangi da unguwa, duk inda na shiga ina yin farin jini, ana nuna mini su. Ko da yake ni ma mutum ne mai son mutane, kuma ina da fara da surutu sosai, ina da saurin sabo, uwa uba bana raina matsayin wani, bana kallon wadatar mahaifina, bana raina na ƙasa da ni, bari kuma wanda ya girme ni. Duk wanda ya nuna yana yi na, ni ma ina yin sa. Bani da abokin faɗa ko ɗaya, rayuwata nake lafiya lau. A wancan lokacin, ko da yake daga baya duka na canza halayena, ko kuma na ce so ya canza ni. Idan na ce ita ce ta canza ni ban yi mata adalci ba. Ranar da na fara ganin Kairi, na kai wa wani abokina ziyara ne da yamma. Na ɗauki wanka bisa al'adata, dan ni nan gayu ne. Ina son ado, na buga babur ɗina na ɗauki hanyar fage, ina jin shauƙi har cikin raina. To a lokacin fresh nake rayuwata, bani da damuwar komai. A shagon da yake yin ɗinki na same shi. Na shiga na miƙa wa Hafiz hannu muka tafa, na zauna muka fara fira. Yana ɗinki yana kallon saboda abin yana burge ni. Ban jima a shagon ba ƙaddara ta bayyana, kamar wanda aka fusgi idanuna na hangi yarinya da take tunkaro shagon. Cikin takun yauƙi, fuskar ta babu alamar wasa. Ni ko na zuba mata ido ina ƙara mata kallo. Tana yin sallama ne farat na amsa. Murmushi shin faɗa fuskata na ce, "Sannu da zuwa. Ni da ce ina so in ga mace kyakkyawa, musamman mai nutsuwa kamar dai wannan ɗin." Bata amsa min ba, ta ƙarasa shigowa. Na gyara zama na ce, "Sannu da zuwa ƙanwata, ɗinki kika kawo?" Bata kalle ni ba sai ma haɗa rai da ta yi ta cewa Hafiz, Maryam ce ta aiko ni. Hafiz ya tashi ya ɗauko leda mai ɗauke da kayan ɗinki ya miƙa mata. Ta karɓa ta zuge jaka tana cewa, ta ce nawa za ta cika maka? 900 ya bata amsa. Ni da nake ta kallon yarinyar da burgewa, na yi farin na ce ba matsala zan cika mata. Sai a lokacin ta kalle ni, na sakar mata murmushi ina gyaɗa kai alamar tabbatarwa. Bana so, ta faɗa tana miƙa Hafiz 1000. Ni ma na ciro dubun daga aljihuna na miƙa masa na ce, Ai ba ɗinkin ki ba ne, na Maryam, ki ce mata Saifullahi ne ya biya mata. Ko kallo na bata yi ba, ta ajiye dubun akan keken Hafiz ta ce, ba ni canjin. Na ce, haba dai kanwar Maryam. Mun kai ƙarshe ba Hafiz ya kai min duka ya ce, kai dai ka shiga uku, yarinyar ma sai ka tisa ta da zace, tunda ta ce ba ta so ana dole. Ya ciro ₦100 ya bata ta juya ta tafi. Na tashi da sauri zan bi bayan ta, ya rigo hannuna, sai na fusge ina hararar shi. Har na kai ƙofa ya ce, je ka, amma ka sani mata aure ce. Na ji kamar ya sare mini kafafuwa na, na dawo na zauna, jikina ya sanyi lokaci ɗaya, shi kuma ya ci gaba da ɗinkin shi yana murmushi. Amma tun farko ya kamata ka sanar min ai. Na faɗa ina jin kamar na ci mutuncin aure. Ya fara dariya ya ce, ƙarya nake wallahi, budurwa ce. Na ja tsaki mai tsayi na ce, amma baka da kirki. Hafiz ya ce, kai sai yaushe zaka fara saita kanka idan ka ga mata? Na ce, amma ka san kyawawa kawai nake so, kuma masu nutsuwa, wannan yarinyar ta yi min sosai, sai dai tana da jan aji. Hafiz ya ce, tana da wulakanci zaka ce, baka ga ko murmushi ban yi mata ba, yarinyar nan jin kanta take kamar 'yar shugaban ƙasa, kai baka ga yadda take taku ba ne, tana kallon mutane a ɗage, kar ma ka soma don ba ta kula kowa, to waye ma zai je wurinta, kana ta wani washe mata baki, ta ɗauke ka tamkar banza, don Allah ka dinga jan ajinka. Na jinjina kai na ce, ya sunanta, ina ne gidansu? Ya ce Ummul Khairu sunanta, gidansu babu nisa da shagon nan. Na jinjina kai na ce, okay, gobe da daddare zan dawo ka raka ni, don Allah, ni fa tai min, kuma tsarin nata da jan ajin duk sun yi irin ta nake so. Hafiz ya yi murmushi ya ce, Allah ya kai mu. Wannan ne ganinta na farko, kuma tun a lokacin ta yi shara, ta yi shimfiɗa, ta shimfiɗa ni a fadar zuciyarta. A ranar komai nake fuskarta tana da mini ne, har na ji na ƙagauta goben ta yi. Kamar yadda na shirya, washe gari yau unguwar su ne salar isha'i, na buga wankan shadda ta har da hula, wacce ba ko da yaushe nake sakawa ba. Wani shauƙi ne sake tasowa tun daga cikin zuciyata, yana bayyana kanshi a fuskata. Muna fitowa daga masallaci ya min jagora zuwa gidan. A hanya yana ta mini dariya, wai Allah ya sa mata kalle ni. Ni kuma murmushi kawai nake, ina ayyana har mata karɓe ni, saboda na saba da yadda mata da yawa suke turo min saƙon so. Ina ba su amsa da ina da matar da zan aura, duk da bani da kowa. Hasali ma wannan ne karin farko da zan fara zuwa gidan su wata yarinya da sunan su, duk da dai ba ita ce macen farko da na ji ta burge ni ba. Hafiz ne ya ciro waya ya kira Maryam, wace ya ce yayarta ce. Ya ce mata ta ce ana kiran Ummul Khaira a ƙofar gida. Tare suka fito da Maryam ɗin, sai dai ita sarauniyar bata ƙaraso inda muke ba. Muka gaisa da Maryam ta koma cikin gida, shi ma Hafiz ya gefe yana danna waya. Sai na ƙarasa inda ta coge ɗin, fuska ta ɗauke da murmushi ne mata sallama. Ta ce, kai ne kake kira na? Gani, me ya faru? Sai dai murmushi na ce, Ummul Khairi, babu abin da ya faru sai alkhairi insha Allah. Da farko dai mu gaisa, kina lafiya? Lafiya lau, ta amsa min a taƙaice. Ni ma sai na saita kaina daga yanayina na barkwanci na kalle ta na ce, suna na Saifullahi, ni abokin Hafiz ne, gidanmu a Zura take. Amma ki yi haƙuri, ni ban saba soyayya ba. Wannan shine karon farko da na je wurin yarinya, to ko zan faɗi abin da ba haka ake faɗa ba, sai ki min uzuri. Na kai ƙarshe da murmushi. Sannan na ɗora, jiya na fara ganin ki, na san dai kin gane ni ko? Yanayin ki ya burge ni sosai, kuma na ji kina da halaye masu kyau daga bakin abokina. A taƙaice dai, idan wani bai riga ni ba, ina son ki, kuma da niyyar aure har zuciyata. Ta yi shiru kamar bata ji maganganuna ba, sai na ji kamar zan karaya. A sanye na ce, wani ya riga ni? Ko kuma ban yi miki ba? Gaskiya ɗaya ce, wannan ne zuwa na na farko, zan so ki sanar da ni gaskiya. Idan ban miki ba na janye tun kafin na nisa cikin soyayyarki. Kamar ba za ta yi magana ba, har na fitar da rai sai na ji muryarta mai sanyi ta ce, ba ni da wanda nake so, kuma kai ma ba kai mini ba. Na yi murmushi na ce, da wuri haka? Ba za ki ɗan samu lokaci ki tunani a kai ba? Zan baki sati ɗaya, zan dawo. Idan har lokacin kin ji ban miki ba, zan haƙura, na gode da bani lokacin ki. Na miƙa mata wayata na ce, saka min nan baki sai mu dinga gaisawa. Ta girgiza kai ta ce bani da ita. Na ce, sorry, gobe zan kawo miki waya. Ba na so, ta faɗa tana shirin juya cikin gidansu. Dan tsaya mana, ko sallama ba mi ba fa. Na faɗa ina ciro 5,000 ɗin da na saka aljihu tun daga gida saboda na mata ihsani. Na miƙa mata na ce, ga wannan. Sai ta girgiza kai ta ce, na gode. Bata sake sakan ɗaya ba, ta shiga gida ta bar ni tsaye da begenta. Na ja kafata na koma inda Hafiz yake zaune. Da ya tashi muka tafi muna tattaunawa. Kun san wani abin mamaki? Ashe a wannan daren Umar Khairu ta karɓi tayin soyayya ta, amma sai ta dinga ja mini rai saboda jan aji a jinin yarinya yake, ko da yake ita ma daga baya rayuwa ta canza ta. Haka na koma gida ina tare da diya zuciyata, saboda sosai san yarinya ya min kamun kazar kuku, gefe guda kuma yana tabbatarwa kaina za ta karɓe ni kafin sati ɗayan. Ina shigowa gida na tarar da Nabila zaune a kwarido ita kaɗai, babu abin da take yi. Na ƙarasa yadda take ina canza fuska na ce, Nabila, ba na hana ki zama kaɗaici ba? Ta tashi tana murmushi ta ce, sorry brother, ai kai nake jira. Na ce, Nabila, ki taya ni addu'a. Na zaɓo wacce nake so, Allah ya sa ta karɓe ni. Ta Ta zaro ido ta ce, "Da gaske Barada? Wace ce? A ina take?" Na yi murmushi na zauna na zayyana mata komai, amma sai na lura ba ta yi farin ciki ba, kuma dama na san hakan zai iya faruwa dan na jima da gane yarinyar ta kama da sona. Sai dai ban taɓa nuna mata na gane ba saboda kar na bata ƙofar da za ta furta mini. Ita Nabila ‘yar uwata ce, ita ce babbar ‘ya a wurin ƙanwar babata. An yi baikonta da wani da take yi wa mugun so, auren ya rage sati 4 hatsari ya rasu. Tun daga lokacin take cikin damuwa mai tsanani, hakan yasa aka ce ta dawo gidanmu cikin ‘yan uwa, tun daga sa'anninta nan za ta fi warwarewa. Sosai na ji tausayin yarinyar, kuma dama ni mutum ne mai son mutane, ina damuwa da damuwar wani a wancan lokacin. Hakan ta sa na ja ta a jiki sosai, nake yin iya ƙoƙari na na faranta mata. Mun samu shakuwa sosai har ta kai ta fara nuna min alamomin so, ni kuma har zuciyata bana son ta, sai dai soyayya ta jini da kuma tausayi. Nabila ma ta shiga kundin kaddara ta fa, daga baya duka za ku ji. Na ce, "Me zan yi miki kike jira na?" Cikin shugabar da ta saba min ta ce, "Dama fura nake so kuma babu a gidan, amma na fasa sha ma kawai." Na ce, "To bari na samo miki." "Ka bar shi sai da safe," ta faɗa tana shigewa ciki. Ni kuma na bita da ido ina taɓa baki. A daren nan Kairi bata bar zuciyata ta sararawa, haka ta dinga zazzala ta. Ina jin kamar na tashi na tafi gidansu. Na kalle ta ko zan ji sauƙi. Tun kafin ta amince har na fara sako ta cikin tsare-tsaren rayuwar aurena. Washe gari da yamma na je shagon Hafiz, yana gani na fara dariya ce, "Ai dama na sani zan ta samun ziyarar abokina tunda an samu dalili." Na yi murmushi na zauna na ce, "Wallahi Hafiz, kamar ba zan jure sati ɗayan da na bata ba." Na ja saki ina sauke numfashi. Hafiz ya ce, "To ka koma mana, sai ka faɗa mata satin ya maka nisa." Na ce, "Da dai tana da waya sai na samu damar sake shigar da kaina. To ta ce ba ta da waya." Hafiz ya tsaki ya ce, "Ta raina ka dai, amma ba za ta rasa waya ba, bari na tambayar maka Maryam." Ya ɗaga waya kira Maryam suka gaisa, ya ce ta turo mana lambar Kairi. Cikin mintuna ta turo, na karɓa na kwafe ina murmushi da kuma jinjina ajin yarinyar. Kenan ni ban kai ma na samu lambar ta ba, sai da na koma gida na nutsu bayan sallar isha'i na kira ta. Ta ɗauka da sallama, na gaishe ta ta amsa, sannan na faɗa mata ni ne. Muka gaisa sama-sama har ne mata wasu tambayoyi, nan nake jin a shekarar ta kandi. Na kuma sake tabbatarwa da bata da saurayi. Ni da nake fatan samun muhalli, tun daga nan kullum sai mun yi waya, da yake ina da surutu sosai bana rasa firar da zan jata da ita. Ina yi tana waskewa, haka dai ake wayar, kuma ban tambaye ta matsayar da ta yanke ba. Na fi so sai ga na gata, duk da ma na sadakar tana sona, tunda har hotunanta ta bani suna rage min kewarta sosai. Ranar da satin ya cika na koma gidansu, amma sai ta ce min ita fa har yanzu bata gama tantance ni ba, kuma bata ce tana sona ba. A haka muka dinga tafiyarwa har wata 2. Duk sati ina zuwa sau 2 muna yin fira, amma ta ki amsa tana sona saboda tsantsan izzarta. Wata rana da rana ina ɗaki na muna waya da ita cikin shauƙi, Nabila ta turo ƙofa ta shigo. Na katse wayar ina kallon yanayin yarinyar. Kwana biyun na lura kamar damuwarta tana son dawowa. Tana kallon gefe ta ce, "Ummi ce ta ce na faɗa maka bani da lafiya, ka bani magani." Na tashi zaune na ce, "Menene ya same ki?" "Ciwon kai da jiri." Ta yi magana tana shirin barin ɗakin. Na ce, "To ina za ki je? Zo ki zauna." Ta zauna a ƙasan katifar ta mai da kanta ƙasa. Na ce, "Me ke damin ki?" "Ba komai." Ta yi magana kamar za ta yi kuka. Na matso kusa da ita ina jin damuwa. Na ce, "Tunanin kika da shi ko? Kina so ki mutu ko ki haukace ko?" Ta share hawaye ta ce, "A'a." Na ce, "To ki cire tunanin komai daga zuciyarki. Ko kin taɓa ganin wanda ya mutu ya dawo? Allah bai mijinki ba ne, don haka ki manta kun yi wata rayuwa. Ki fuskanci sabuwar rayuwa, kin ji ko?" Ta gyaɗa mini kai. Na ce, "Je ki, bari na yi wanka na fito na kawo miki maganin." Ta tashi ta fita tana goge hawaye, ni kuma na koma na kwanta. Na sake kiran na ban kai ta, sai da na kira sau 3 ta ɗauka. Na yi murmushi na ce, "Don Allah ki rage jan ajin nan naki." Ta ce, "Dan ma ka samu na ɗaga ko? To me na yi?" Na tambaya shagwabe. Ta ce, "Me yasa ka katse ba mai sallama ba?" Na ce, "Sorry, ƙanwata ce ta shigo ɗakin." Ta ce, "Ban haƙura ba, kuma na baka hutun wata ɗaya, kar ka ƙara kira na, kar ka zo gidanmu." Na tashi zaune na ce, "Wasa kike yi?" Ta ce, "Allah da gaske, ko ka zo ba zan fita ba." Na ce, "Na yi laifi, a yi haƙuri don Allah, ba zan iya wata ɗaya ban kira ki ba ban ganki ba." Ta ce, "To idan kana so na janye sai ka yi aski yau." Na zaro ido ina shafa sumar kaina wacce nake ji da ita, na murmushi na ce, "Sorry, ban shirya aski ba. Ba zan ƙara katse miki waya ba. Kin haƙura ko Kairin Saifu?" Ta ce, "Wallahi ban haƙura ba, sai ka yi aski. Idan kuma ba za ka iya ba kar ma ka zo mini." Na ce, "Zan yi, amma sai kin ce min I love you." Sai ta yi dariya ta katse kiran. Na bi ta da saƙon I love you. Na tashi ne wanka na fito ina jin zuciya ta ƙalau, kamar ba ni da wata damuwa a duniya, don har 'yar waƙa nake rairawa. A falo na tarar da duka ƙannan nawa, kasancewar ranar Alhamis ne babu Islamiyya. Na kalle su duka na ce, "Ina Nabila?" Suka haɗa baki wurin faɗin tana waje. Ina fita na ganta zaune a korido ta haɗa kai da gwiwa. Na yi tafi ta ɗago ta kalle ni.
Sai na ga idanuwanta sun canza alaman ta kuka. To masu sauraro, bara mu dakata nan a cikin wannan littafin da muke karanta muku, wato littafin Mataccen Buri na marubuciya Sadiya Abdulrazak, wanda muke cewa masu sauraro ku danna mana subscribing, wato a taɓa alamar ƙararrawar sanarwa dai, a taɓa liking, sannan a danna sharing wa 'yan uwa. Muna godiya matuƙa gaya masu sauraro. Nabilan Love ta ce har kullum. Bisalam.